Allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani a ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Wallazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka masu kyawu, lahum magfiratun. Allah ce suna da wata irin gafa a wajen Allah. Allah zai yafe musu yafiya, babban yafiya. Yafiya, babban yafiya shine a yafe maka laifin da kai, sannan gurbin laifin kuma a baka ladan kyakkyawan aiki. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Idan mutum ya aikata laifi, ya tuba, ya koma ga Allah, to laifuffukan da ya aikatan, maimakon a ce an goge su sun tafi sun tafi, kowane laifi Allah zai sa mishi wani aiki mai kyau ne a gurbin wannan. Jama'a mun fahimta? A ce ɗan giya ne ko mazinaci ne, sai ya tuba, tuba tuba ta gaskiya, ya tuba, eh ya tuba, to duk shan giya ɗaya Allah zai mayar mishi kamar yayi azumin nafila ɗaya, ko yayi sallar nafila, ko yayi sadaka, ko yayi tasbihi. Akwai wanda ya kai Allah karanci? Babu. Allah ya ce wallazina allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum azabun shadid. Allah ce suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, lahum magfiratun, suna da wata irin gafara, wa ajrun kabir, da wani babban sakamako. To sai Allah ya ce
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka kawatar mishi da munanan ayyukansa, ba shine bayanin da muka yi ba kenan? Shedan ya kawatar mishi da mummunan aiki. Mummunan aiki ne, mummunan aiki, amma shi haka abun yake wanda ya sha wani ko wanka zai yi wankan wanda Allah da manzon Allah ba su so, shi kuma shi yake burge shi. In zai yi aski irin askin da manzon Allah ba ya so, shi irin askin da yake burge shi kenan, kuma ya koma ya ce yana son manzon zai yi abinda Annabi Muhammad bai so a ce shi ne sana'arka, kuma ka zo ka ce wa mutane kana son sa, kana son sa, kake yin abinda baya so. To wata haka in za ta sa sutura, ɗinkin da za ta yi irin ɗinkin da Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ita kuma iya ɗinkin da yake burge ta kenan. Allah iya ɗinkin da zai burge ta. Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amali, yanzu wadda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, kuma ya ga wannan abun a matsayin kyakkyawan abu. Allah ya ce yayi ɗaya da wadda in ya ga mummuna yana kyamata kuma yana kallon sa a mummuna. Fa inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wadda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya shirya da wadda ya ga. Wannan kuma hikima ce ta Allah. Ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kan ranka ya tafi ya halaka a kansu. Allah ya ce akan bakin ciki, ma'ana fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kar ka halakar da kanka da ranka saboda bakin cikin sun ki su yi imani, sun ki su yi. Allah ya ce shi yake shiryar da wanda ya ga dama, shi yake batar da wanda ya ga dama. Shiriya da bata duka hurumi ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Allah ce to kar bakin ciki ya sa ka halakar da kanka da takaici saboda sun ƙi su yi imani, sun ƙi su bi abin da Allah ya sauka. Allah ya ce inna Allah alimun bima yasna'un. Lalle Allah masani ne game da abin da suke sana'antawa. Ma'ana Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Akwai lokaci?
To Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya yi sai mu zo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.